Wannan ce takardar da Najeriya ta fitar bayan harin da Iran ta kai kan ƙasar Isra'il a daren ranar wato Asabar ɗin da ta gabata. Kamar yadda kuke gani, Najeriya ta yi kira ga ƙasashen guda biyu da suka hada da Iran da kuma Isra'il kan su kai zuciya nesa, a kuma ga yadda za a kwantar da tarzomar domin lalubo bakin zaren cikin kwanciyar hankali. Cikin wannan sanarwar da ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta fitar, kamar yadda kuke gani, a yammacin jiya Lahadi 14 ga watan 4 na shekarar 2024, sanarwar ta kira ga ɓangarori biyu kan cewar su kwantar da hankalinsu su kuma kai zuciyoyinsu nesa, a kuma ba a hankali cikin lumana domin shawo kan matsalar da take ƙoƙarin kunno kai ta wannan rigima tsakanin ƙasar ta Iran da kuma Isra'il. Wannan yana zuwa kwana ɗaya tak bayan da ƙasar Iran ta aika jiragai marasa matuƙi da kuma makamai masu linzami, wanda akalla aka iya sun doshi 400 zuwa ƙasar ta Isra'il, wanda ta kai musu mamaya. Inda wannan ya tayar da hankalin al'umma a ƙasar ta Isra'il matuƙa gaya, suka shiga razani tare da firgici. Kuma wannan ya ƙara tayar da hankalin mabambantan ƙasashen duniya, wanda tun aka fara kiran zaman gaggawa tsakanin manyan ƙasashe duka dai domin tattaunawa kan wannan al'amura. Inda a gefe guda kuma Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewar zuwa yanzu duniya bata shirya jurewa afka wani yaƙi ba. Wannan dai hari da Iran ta kai kan Isra'il ana ganin baya rasa nasaba da harin da Isra'il ɗin ta kai tun a farkon wannan watan na Afrilu, wanda ta kai ofishin jakadancin na Iran da ke Siriya a farkon wannan watan. Zuwa yanzu dai tuni masu ruwa da tsakiya a mabambantan ƙasashen duniya suka magantu, ciki har da Amerika, kan wannan batun kai hari. Ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.